Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Alamomin namijin da bai taɓa yin jima'i ba, wato wanda bai taɓa yin saduwa da mace ba, wanda a Turance ake kira da virgin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A yau za ku ji wasu alamomi da ke tattare da namiji wanda bai taɓa yin saduwa ko mu'amala da wata ‘ya mace ba. Maza da dama, musamman wanda suka taɓa yin saduwa da mace, suna tunanin cewa ba za a iya gane cewa sun taɓa yin jima'i ba. Sai dai kuma ba su san cewa akwai wasu alamun da ake iya gano su ba. Kamar yadda ake gane alamomin mace idan an taɓa saduwa da ita, haka su ma maza ake iya gane su, sai dai kowanne ya sha bamban. Wasu alamomin da mata za su iya ganowa cewa wanda suka aura bai taɓa sanin wata ‘ya mace ba sai ita, ga su kamar haka. Saurin zuwan kai. Alama ta farko na gano namijin da bai taɓa yin saduwa da wata ‘ya mace ba shi ne saurin zuwan kai. Duk wani abun da namiji zai sha domin ya daɗe yana jima'i da mace, muddin dai bai taɓa yin jima'i da wata ‘ya mace ba, to ba zai wuce mintuna 3 zuwa 5 ba zai kawo. Kamar yadda mace sabuwar soma yin jima'i ba ta jin daɗin kwanciya a ranar farko, haka shi ma namijin da bai taɓa yin saduwa da wata ‘ya mace ba yake saurin zuwan kai, amma da zaran ya ci gaba da saduwa da ita zai riƙa ƙara tsawo na daɗewarsa. Wasu mazan na sababbin shiga, daga soma yin wasanni ma zai iya kawowa. Ba ma sabon aure kawai ba, ko maza masu auren muddin zai ɗauki lokaci mai tsawo bai yi jima'i ba, to duk lokacin da ya tashi zai yi da wuri yake kawowa. Hakan na faruwa ne saboda tarin maniyyin da ke tattare a mararsa. Wannan shi ne alama ta farko da mace za ta iya fahimtar ta cafko namijin da ita ce ta buɗe shi a ledarsa. Na biyu, fitar jini. Na san mutane da yawa za su yi mamaki, ba mata kaɗai ke zubar da jini ba a farkon soma jima'insu ba, su ma maza suna fuskantar wannan matsalar, domin za ka ga kan azzakarin namiji ya yi ja, sai dai su mazan ba jini ba ne yake zuba irin na mata ba, kan kaciyarsu ne yake zama jajawur saboda rashin sabo da inda ya shiga. Domin fatar kan azzakarin maza yana da taushi sosai, yadda a farkon soma jima'i da mace wurin na iya zama ja kuma zai riƙa yi masa zafi, musamman ma ga macen da ba ta da ni'ima a gabanta, wacce gabanta yake a bushe. Irin waɗannan matan ba ƙaramin illa suke yi wa azzakarin mazan da suka soma saduwa da su a ranar farko ba. Mazan da ba a yi musu kaciya ba an fi samun su da wannan matsalar, domin ita fatar gaban nasa za ta tattare waje guda ne, yayin da hakan ke jawo fitar jini ga wanda ba a yi masa kaciya ba, shi kuwa wanda aka yi masa kan azzakarin nasa zai dawo ja ga kuma zafi. Sai alama ta uku, rashin basira. Wani alama da mace za ta iya gano cewa mijinta ko angonta bai taɓa saduwa da wata ‘ya mace ba shi ne, bai da masaniyar yadda zai yi wa mace wasu abubuwa na jin daɗi a lokacin da suke jima'i. Namijin da bai taɓa saduwa da mace ba, za ki ga da zarar kun yi shirin soma jima'i, ba su san inda za su taɓa a jikin mace ba. Sabon zuwa na jima'i, burinsa mace ta kwanta ya hau ruwan cikinta ya kawo, shi kenan an gama, bai san yadda zai shige ta ba, idan ya shigan ma bai san yadda zai yi wa macen ba. Wasu mazan ko da a ce ma'abota kallon blue film ne, Duk da suna ganin yadda ake yi wa mace, to ba za su iya yi wa matansu yadda suka gani ɗin ba a zahiri, saboda rashin ƙwarewa. Na huɗu, rashin iya wasannin motsa sha'awa. Akasarin mazan da ba su san mace ba sai a aurensu, ba su damu su yi wa mace wasa ba. Duk da cewa yi wa mace wasa dole ne namiji ya karance su domin sun fi gudanar da jima'i daɗi. Domin wasu matan idan har ba wasanni mai tsawo aka yi musu ba, ko da an sadu da su ba za su taɓa gamsuwa ba. Misalin irin waɗannan matan su ne matan da aka yi wa kaciya ko kuma matan da tsantsakansu bai da tsawo da kuma mata 'yan maɗigo. Waɗannan rukunin matan da na ambata kwata-kwata babu namijin da zai iya gamsar da su ta hanyar shigar da azzakarinsa cikin farjinsu ba tare da an yi musu doguwar wasannin motsa sha'awa ba. Alama ta biyar, kunya. Mazan da ba su taɓa yin jima'i ba suna da kunyar da ba sa taɓa mace yadda ya kamata. Suna ɗari-ɗari wajen son taɓa ta. Haka zalika ba su ma san ina ne za su soma taɓawa ba. Wasu ma sai sun nemi izinin inda za su taɓa kamin su taɓa wajen. Kuma ko da sun taɓa wajen za ka same su ba su da ƙwarewa sam ga irin waɗannan mazan. Alama ta shida, saurin gajiya. Jima'i ba ƙaramin motsa jiki ba ne ga masu yin sa. Wannan ya sa sabon shigan jima'i yake kasa yin wani kataɓus bayan sun yi jima'in. Da zaran kin ga mijinki ya lafke da bacci bayan kun gama saduwa, wannan shi ma alamu ne da ke nuna miki cewa namijin bai saba ba ko kuma bai taɓa yin hakan ba. Domin jikinsa zai yi nauyi kuma ga gajiya da kasala a tare da shi. Hakan ya sa malamai na jima'i suke ganin bai kamata ma'aurata su yi saduwar aure a ranar farko ba, domin hakan na gajiyar da dukkaninsu saboda hidimar biki da aka sha, ga kuma rashin sabo wanda gajiyar kawai da ke jikinsu zai hana su morewa jima'i a wannan daren. Sai alama ta bakwai shine kurman sauti. Mazan da ba su taɓa yin jima'i ba a ranar farko yana da wahalar gaske ya yi miki sumbatu na daɗi. Ba kamar mazan da suka jima suna yi ba ne da za su cika miki kunnuwa da surutai ba. Sabbin aure kurman saduwa kawai suke yi miki saboda rashin sabo da kuma rashin sabo da hanyar. Wannan ne ya sa ake jin da macen da namijin sun yi tsit a darensu na farko, babu mai wani sumbatu a cikinsu. Amarya tana gudun kada ta yi kukan daɗi a ce mata a ina ta san hakan. Shi kuma angon ya yi gum bisa cibi tare da nesanta hankalinsa a wata duniyar ta daban. Alama ta takwas, rashin sanin abin da ya dace. Na san wasu za su iya yin dariya ko yin mamaki idan aka ce musu akwai mazan da ba su san inda ya dace su sa azzakarinsu ba a jikin mace. To akwai su har kuma a wannan lokacin. Domin akwai wani namiji da sai da ya yi watanni 6 shi da matarsa sannan ya gano cewa ashe a tsakanin ƙafafuwanta ne yake cusa azzakarinsa har ya kawo. Wanda daga bisani bayan ya gano hakan har hakan ya kai su ga manya. Da yake ina da alaƙa da angon, na ba su shawaran abin da ya dace su yi, domin ita amaryar ce ba ta son mijin da aka aura mata shi, ita kuwa ta rinƙa cusa shi cikin cinyoyinta, sai nishi yake yi a tunaninsa jima'i yake yi. Hakan nan na samu ƙorafin wasu sabbin ma'aurata da macen ta riƙa cusa azzakarinsa a cikin duburanta, ita ma sai bayan da ya gano bayan watanni 3 da aurensu aka warware matsalar. Ita kanta macen ba ta yi hakan ba ne a tana sane ba, a tunaninta ita nan ne namiji zai iya shiga. Ta ce ita a blue film take ganin ana saduwa da mace ta nan, sai ta ɗauka cewa haka abun yake. Ta ce ita sam ba ta san ba haka ba ne. Ta ƙara da cewa abin da ta fahimta shi ne mace idan tana al'ada ne ba a saduwa da ita.
Sai dai kuma bayan da suka gama yi wa kansu tonon silili, sai suka sake sanar da ni cewa gaskiya sun fi jin daɗin yin jima'i ta dubura fiye da shigan farji, domin amaryar tasa ta ce muddin ba ta nan suka yi ba kamar yadda suka saba ba, to ita ba ta jin daɗi. Asali ma ta ce ita zafi take ji idan ta gabanta aka yi mata. Shi ma mijin nata abin da ya ce tun da ta duburanta ne kawai yake jin daɗinta. Wannan ya sa suka nemi jin ta bakina ko akwai matsala idan suka ci gaba da yin hakan? Ni dai na yi musu bayani gwargwadon sanina a kan abin da malamai na mazhabobi suka yanke hukunci a kai, na kuma yi musu bayanin yadda hakan zai iya cutar da lafiyarsu gabaki ɗayansu. Don haka mazan da ba su san mace a jima'ance ba suna iya samun kawunansu cikin irin waɗannan matsalolin. Alama ta tara shi ne ta hanyar tambaya. Da yake duk waɗannan abubuwan da muka zayyano su ba lallai ba ne mace ta iya tabbatar da su ba. Abu na gaba kuma na ƙarshe a ƙoƙarinki na gano ko sanin wanda za ki aura ko kika aura ya taɓa yin jima'i shi ne ki masa wannan tambayar kai tsaye, kuma ki aminta da duk amsar da ya ba ki, domin shi namiji ba kamar mace yake ba da ake iya ganin mazantakarsa a zahiri kamar yadda na mata yake ba. Wannan ne ya sa kawai jefa masa tambaya kuma ki nemi ya faɗa miki amsar tambayarki tsakaninsa da Allah. Waɗannan dai su ne manyan alamomin da mace za ta iya fahimtar namiji bai taɓa saduwa da wata 'ya mace ba.